Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da za mu yi magana akan tofin alatsi ne da Allah wadarai ga wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka ji daɗi. Malaman musulunci sun yi ijma'i akan halaccin kashe dukkanin wanda ya zagi Annabi daga cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, musulmi ne ko kafiri. Shi ya sanya babban malamin musulunci Ibn Taimiyya ya rubuta littafi mai suna Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, wato zagaggen takobi ga wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne da ba zai bari duniya ta zauna lafiya ba. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, domin rayuwar manzala sallallahu ta fi daraja akan rayuwar mu'minai. Duk lokacin da ka taɓa manzala sallallahu, to mu'mini shi ke ba da rayuwar shi, ko me zai faru ya faru. Mu musulmi ba ma nuna bambanci tsakanin annabawan Allah. Duk wanda ya zagi Annabi Isa ko Annabi Muhammad alaihi musallatu wassalam, to a musulunci hukuncinsa a kashe shi. Wajibi ne shugabanni na siyasa da sarakuna su riƙa jaddadawa Kiristoci wajabcin mutunta annabawan Allah, domin ba mu taɓa jin musulmi ya zagi wani annabi daga cikin annabawan Allah ba, balantama ya zagi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wajibi ne gwamnati ta gaggauta sakin waɗanda aka kama, domin ci gaba da riƙe su zai jawo matsala babba a jihar Sokoto. Rashin hukunta wanda ya yi irin wannan ta'asa shi ke haifar da mutane su ɗauki doka a hannunsu, wanda yin haka ya saba koyarwa ta musulunci. Wajibi ne gwamnatin jihar Sokoto ta buɗe kwalejin ilimi ta Shehu Shagari ranar Litinin 16 ga watan 5 shekara ta 2022, domin wannan zai tabbatar ma al'ummar musulmi cewa gwamnatin jihar Sokoto tana kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tana so ta faranta makafurai rai ne ba. Wajibi ne shugabannin Kiristoci su riƙa karantar da mabiyansu cewa dukkanin annabawan Allah masu daraja ne, kuma dole ne a mutunta su. Kuma wajibi ne duk lokacin da irin wannan ya faru, shugabannin Kiristoci su fito su yi Allah wadai akan wannan mummunar ta'asa da mabiyansu suke yi. Idan ba haka ba, kenan su, domin wannan ya nuna su ne 'yan ta'adda kuma su ne ba sa son zaman lafiya. Allah ka taimaki masu son musulunci da kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karya kafurci da kafurai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.